Babban ministan tsaron Najeriya, wato Christopher Musa, a halin yanzu yana ƙasar Turkiya. Kafin ku tambaye ni me dalilin da ya kai shi ƙasar Turkiya bayan Najeriya tana buƙatar sa, to bari ku ji. Abu na farko dai, babban abin da ya kai shi ƙasar Turkiya shine fa sake kulla alaka da ƙasar Turkiya dangane da makamai na yaƙi da ta'addanci da dai sauransu. Domin kamar yadda rahotanni suke zuwa, a cikin bidiyon sa tsawon na minti 9 ya yi bayani kan cewa a da baya ƙasar Turkiya ta taimaki Najeriya da kayan yaƙi da sauran abubuwa da dama dai da ya lissafa wanda sojoji suke iya amfani da shi domin yaƙar 'yan ta'adda. Wannan dalilin yasa ya ce a karo na biyu suka kuma koma wancan. Sannan ba iyaka haka ba, ya ƙara da cewa waɗannan kayayyakin aiki fa da ake yaƙi da ta'addanci a Najeriya fa, ya ce sun ga amfanin su. Baya kuma ya taimaki tsaron Najeriya. Wannan dalilin yasa a karo na biyu ya kuma dawowa domin ƙara ƙulla alaƙa da ƙasar Turkiya, wanda a wannan karo na biyun ma fa ba ma fa iya maganar siyan kayan yaƙin ba ne. Ya ce da yiwuwar ma za a zo a buɗe wani kamfani da ke nan Kaduna ke domin ƙoƙarin sarrafa kayayyaki irin su bindigogi da sauran makamai da irin su bullet bullet da sauransu dai, Najeriya a ce tana ƙirƙirar nata na kanta domin ta ci gaba da yaƙi da ta'addancin da ke damunta gabaki ɗaya. Sannan ya ce ba iya Kaduna za a buɗe wannan al'amari ba, ya ce akwai ragowar kamfanonuwa da za a buɗe a sassa daban-daban na Najeriya ɗin. Domin girman Najeriya ya wuce a ce iya guri guda ne za a iya ƙirƙirar makamai domin yaƙar 'yan ta'adda ko kuma amfanin ƙasar wa jami'an tsaro kenan. Ƙarshe dai bayanan nasa ya kai tsawon minti 9. Mai son cikakken firar zai iya zuwa shafina na Instagram, gashi nan link nan na saka muku a cikin bio ɗina, ku danna directly zai kai ku kai tsaye. Domin firar tasa ta ƙunshi abubuwa masu mahimmanci da ya kamata a ce 'yan Najeriya sun saurara. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Idan a Facebook kake kuma, ga link na a ƙarƙashin comment section.